Wannan zaluncin da Amerika ta ɗauka za ta ma Iran ta tafi cikin ruwan sanyi. Ai ta ɗauka saboda ta zama 'yan sandan duniya. Netanyahu bakin azalimi, an a cikin shekara ɗaya ya kashe Falasɗinawa 86,000. A 86,000 nan na Falasɗinawa da Netanyahu ya kashe, da makaman da Amerika take bashi, da kuɗin da ƙasashen Laraba suke ba Amerika, ciki mutum 46,000 yara ne ƙanana 'yan ƙasa da shekara 5. A cikin mutum 40,000 ragowa wanda tsinannen nan Netanyahu ya kashe, fiye da mutum 13,000 mata ne tsofaffi. Saura ne akwai samari, akwai 'yan mata, akwai matasa da sauransu. 86,000 Netanyahu ya kashe a 2025 ɗin da ta wuce kawai. Sun ɗauka za su je Iran su yi haka. Wai su ne suke maganan ƙa'ida da doka da kaza, amma bom ɗin farko da suka fara harbawa Iran, makarantar 'yan mata suka harba. A yaƙi na dokar duniya, resolution na United Nation, mace ana yaƙi, soja mace a kama ta, sai dai a tafi da ita a je a tsare ta, amma ba za a kashe ta ba. Soja fa mace, ballantana civilian mace. Amma ka suka yi, sai Allah ya haɗa su da Iran. Kuna ganin kun isa, eh, to shikenan, bari a haɗa ku da azillatin alal mu'minina a'izzatun. Shikenan, yanzu ai suna gane kuransu. Sun ce ai sulhu, ai da saura ya ce a da Allah yaushe aka fara? Ai yanzu ba fara komi ba. Kamar mutum ne zai yi kwalliya, an ɗora ruwa a wuta, bai ma yi ɗumi ba, balle ya tafasa, balle ya ɗauka, balle ya kai bayi, balle ya wanka. Shi a ɗan bari dai mu gurza tukuna. Ya ce yaƙin nan ya kamata a ɗauki aƙalla wata 48 ne tukuna yanzu nan gaba, shekara 4 kenan, sai a gani da ku da mu wane ne yake gefen Allah, wane ne yake gefen shaidan. To saboda haka kaga America ta ɗauka saboda ƙarfin da take da shi za ta abin da ta ga dama. Sai Allah nuna mata ina zai haɗa ku da waɗanda kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin bi iznillah. Iran ita kaɗai ce ƙasar da duk an zagaye ta ta can gefen Kazakhstan, Kyrgyzstan akwai sansanonin sojojin Amerika. Uzbekistan, Turkmenistan akwai sansanin sojojin Amerika. Pakistan akwai sansanin sojojin Amerika. In ka dawo ta nan Iraki, Kuwait, Bahrain, Jordan, a balle Falasɗinu da dama da Isra'il ta je sansani, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Oman, ko ina an zagaye su. Amma in suka cillo makami, ana kiran wai garin ƙasar da Isra'ila ta yi mamaya da sunan wai tana da Iron Dome. Wai suna da, ana kiran shi wai kaman wani rumfa ne na ƙarfe. Bayan da za a yi makami ya ratsa. Iran sai ta fito da wani abu. Sai ta ɗauko tsofaffin makamai wanda a yanzu a kwamfutocin yanzu ba a san su ba. Da su take yaƙin. Tsofaffin makamai ne na da wanda su yanzu detectors ɗin da za su yi detecting makami su yi destroy ɗin shi ba su san su ba. In ta tashi sai ta harbo makamai tsofaffi guda biyar, sai ta aiko sababbi guda kaman uku. Sai abu ukun a faffasa, tsofaffin sai su sauka su rusa komi. Amma har yanzu ba wanda ya mutu a Isra'ila. Wai sai rauni ake samu saboda an iya farfaganda. Eh, ka san ita shi ma'aikata yi Ministry of Propaganda, ma'aikata ce ta shirya ƙarya kawai. Wai an iya farfaganda, mu za a raina mu hankali. Kun ce ai sulhu, kun ce kuma yanzu ba wanda ya mutu. To ku bari ai ta yi mana, tunda su kuna kashe su kullum, wanda kake kashewa ka je ka karasar da shi mana. Wallahi ba su yi nasara akai ba, da izinin Allah. Ni ba ni da shakka akai. Ba za su taɓa nasara ba. Walai yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina wallahu la yahdi al. Ai wallahi in dai mutum azzalimi ne, wallahi babu yanda za a yi nasara kan al'amuransa. Allah ya datar da mu. So da haka manzon Allah shi duk abin da yake na alfahari Allah ya bashi, wanda wasu ke alfahari, amma shi sai ya adalci da wannan. In an zo daga abu an kasa, manzon Allah cif zai daga shi. Inda wanda ke da ƙarfi sai ya fara mallakan mutane da ƙarfi da yaji, amma sai ya zama da cewa shi mai sanyin zuciya ne. Manzon Allah shine Allah ya ba mabiyan da suke mai biyayya ba a taɓa haka a duniya ba. Yana nan a cikin Ashafa ko shi mai Ashafa ya kawo. Wani ya je ya ce, kai ikon Allah, na je Farisa na ga sarkin Farisa a kan karagar mulkin shi a ranar da yake nuna iko. Na je Rum na ga sarkin Rum a kan karagar mulkin shi a ranar da yake nuna ikon shi. Na je Yemen, na je ina ne, ce ban taɓa ganin mutumin da mabiyan shi suke girmama shi Kamar yanda sabon Annabi suke girmama Annabi ba. Yace suka zauna a gaban Annabi ka anna fi ru'usihim duyuran, kai ka ce tsuntsu ne a kansu sun yi tarko da sun motsa zai tashi, ladabinsa a gaban manzon Allah. In manzon Allah yana mura, in yi kake jofar, ba za ka san inda ya faɗi ba, rububi ake yi. Manzon Allah kenan, sallallahu alaihi wasallama. Amma shi bai sa mai alfahari ba, sai ya sa mai tawalu, ya sanya mai kaskantar da kai, ya sanya mai nuna wa duniya cewa ba kowa ba ne, alhali shine kowan. Fa inna min judika dunya wa darratuha wa min ulumika ilmin lawhi wal qalami, sallallahu alaihi wasallama. Bima nasa a wal ula, kuma Allah ya ba Annabi dukkan wata ɗaukaka. Duk abin da kake nufi na ɗaukaka Allah ya ba manzan Allah. Bima nasa, da abin da ya zo a nasi, min ayul kitabi, na ayun Alqur'ani, wa ma tala, da wanda Annabi ya karanta. Wa anna yudana fil makanin ladhi tala, wa anna, ta ina, yudana, za a kusanci, almakanu, gurin nan da allazi itala, wanda ya ɗaukaka, fi, a cikin wannan gurin. Waye isa ya kusanci matsayin Annabi na ɗaukakar Annabi? Babu. Shi ne wannan hadisin da muka karanta a baya, wanda yake cewa an kana son ka ga Kisara a cikin mulkinsa, ka ga Kaisara a mulkinsa, ka ga Najashi a ikonsa, to ka je ka ga Muhammadu cikin sahabban shi. Duk waɗannan abubuwan sun haɗa nan. Wai za ra'aita samma ra'aita na iman wa mulkan kabira. Amma me shine shugaban a izzatun alal kafirina. In an je wurin yaƙi ba sassauci. Ah, to in yayi jifa yanzu, duk abin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Amerika yanzu saɓani ake. Amerika ce ba ita ta harba ba, Isra'ila ce ba ita bace, ana ta abin nan. Shi fa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama jifa yayi. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Jifan nan da kai san da kai ba fa kai kai ba, Allah ne yayi. Kuma waye jifan? Annabi ne. Amma aikin Annabi ya koma abin da yayi Allah ne yayi, subhanahu wata'ala. Saboda haka shine bi ma nasu mana kitabu wa ta'ala wa ana da fil makan ladhi tala atammul wara jahan. In dai alfarma ce cikakka kake nema, to je gurin Annabi. Ba wanda ke da alfarma fiye da alfarma Annabi, babu. Har waɗanda ba masu imani ba. Wata ran wani ya zo ce zai gwada manzon Allah. Ya Rasulullahi, eh, na zo zan tafi Rum. Ce Rum? Ya ce eh. Ce ƙasar su sahibi? Ya ce eh. Ce madalla. Ce ina son, ya Rasulullahi, ka yi min iso gurin sarkin kamun naje. Akan ba da takarda. Sai a kai ma sarki akan cewa ga wana nan nawa ne, kaza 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 kaza. Kamar ni yanzu an san wana nawa ne, sai a zo guri na a ce da Allah an ba da takarda za a je, dan in an je a samu abin da ake so ko a samu kamar masauki ko wani abu. So da haka shi yayi wannan, munafiki ne a lokacin. Yayi haka dan ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in nan yana ganin yana da iko, ai a Rum bai da iko. Sai manzon Allah ya ce shikenan, a je a kira Zaid. Aka kira Zaid, ya ce ka rubuta mishi ka ce ina gaida sarkin Rum, ina kiran shi zuwa ga musulunci, kuma ina gabatar mishi da wannan a matsayin ɗaya daga cikin sahabbaina. Aka rubuta, ya je ya tafi. Yana zuwa ya ba da iso, aka je aka kai ma sarkin Rum. Sai ga sarkin ya fito, kafa shi ba takalmi. Ce ina wanda ya zo daga gurin Muhammadu nan na Madina? Aka ce gaje, bismillah, zo zo zo. Malam, daga wurin Annabi kake da gaske? Ce eh. Ce a'a, in dai da gurin Annabi kake, mu a littafin mu an gaya mana in an gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai an kwana 355, shekara ɗaya kenan, wannan hannun yana zubar da turare. So da haka yanzu daga dai sanda ka taho daga Madina ka zo nan, kwanan ka nawa? Ce kwana kaza. Yaushe kuka rabu da shi ya baka takarda? Ya ce lokaci kaza. Ya ce to zo. A ɗauko kwatanniya, aka ɗauko, aka cika da ruwa. Ce wanke hannunka a cikin muji. Ya wanke hannu, sai ga turare na tashi. Ce eh, lallai daga gurin Annabi kake. Shine da ya dawo, ya Rasulullahi, daga yau wallahi na bi munafincin nan. Na yi haka domin in gwada in ga shin wai capability ɗin da kake da shi ya kai ko ina. Sai na ga ashe ma ya Rasulullahi, inda mu muke tsammanin ka kai da inda Allah yake gaya mana ka kai, ashe ka wuce nan.